ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yi wa Allah godiya mai kowa mai komai ya tara mu a cikin wannan farfajiya, ba don komai ba sai don biki na yaye ɗaliban Markazi Abi Huraira International Science Academy. Kuma muna miƙa ba da haƙuri ga wayanda suka zo, kasancewar lokacin da aka rubuta a cikin paper ƙarfe 9:30 za a ba da program, wadda hali irin na yau da gobe shine ya ƙosa a zama kuma. Sannan akwai buƙatuwar yara a yi haƙuri don sauraron menene ya tara mu, kuma a gurguje don akwai buƙatuwar fara program ɗin da ya tara mu. Program ɗin ta ɗin nan, program na biyu kenan wadda take ƙyanƙyashe ɗalibai mahaddata Alƙur'ani mai girma, wadda ya zamanto duk lokacin da aka samu shekara ta juyo don tantance waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma, akan tara iyayen yara har ma wadda bai da yaronsa makarantar, a gayyace shi don ya gani da zahiri a zahirin abin da ake aiwatarwa a makaranta ɗin na karatu. Sai dai babban fata shine muna addu'a ga malaman da suke jajircewa don ba wa yaran nan tarbiyya na wannan himma da aka sa na karantar da su karatu na addinin Musulunci da kuma karatu na zamani. Baya ga wannan, akwai tsare-tsare wadda ake buƙatar aiwatar da shi a yau idan hali ya ba da dama, wadda a jikin takarda akwai program of event. Na ɗaya shine arrival of the invited guest, wadda shine a jadawali na farko wadda za a fara aikata shi. Sannan akwai buƙata, idan an ce baki ana buƙatar a marabce su, shine muka ba da haƙuri a cikin tsare-tsaren da aka tafiyar don mutane da suka zo su a kan hanya, kuma ga program ɗin yanzu insha Allah ana kan tafiyar da shi kuma za a fara shi da ƙarfin Allah. Na biyu akwai recitation of the Holy Quran, wanda shine yake 9:30 to 9:35 a.m. Number 3, welcome address. A yanzu wanda za a kira don yin karatun Alkur'ani mai girma shine Sadisu Magaji. Idan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه.
Magaji, kuma ya ƙara basira da fahimta a cikin abin da ake karanta wani Alkur'ani mai girma. Na abin da za mu kira shi ne, idan yaro ya yi karatun Alkur'ani ya ƙare, akwai buƙatar a raka shi da kabbara, sai a yi masa Allahu Akbar. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah muku albarka. Program number 5, Quranic recitation by the student Sadiya Ibrahim. Sadiya Ibrahim, idan tana kusa ta zo domin karanta Alkur'ani mai girma. Sadiya Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذ وأن
Shine welcome address by the PTA chairman. The PTA chairman yana kusa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، وبعد، السلام عليكم. Daga farko muna ba wa 'yan uwanmu malamai da bakinmu iyayen yara sakamakon rashin fara wannan program ɗin da wuri. Na biyu, zan yi maganganu ne akan abubuwa guda biyu zuwa uku wanda ya shafi malamai da kuma iyayen yara.
Na'am.
A matsayina na shugaban ma'ana
An jima, bari ina da wani abu zan bugo in magana.
Ƙungiya wanda take tattare da jagorancin malamai da kuma iyayen yara. ‘Yan uwana iyayen yara, muna da laifi ta ɓangarori da dama wanda wani ba sai an faɗe shi ba. Malamai suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa lallai lallai an ba da darasi yadda ya kamata, amma sakamakon rashin dama da himma da ƙwazo na iyayen yara ya sa wa'insu darussa ba sa shiga yadda ya kamata. Iyayen yara, 'yan uwana, a sa himma, a sa ƙwazo. In zan iya ba da misali guda ɗaya, ko da suna da yawa, shine da yamu muna bautawa karatun boko ko muna himma a karatun boko fiye da wanda ya shafi addini. Idan yau makarantar boko ta ce kaza za a yi gobe, to insha Allah tun shekaran jiya ko jiya za a shirya against gobe. To amma makarantar addini kullum irin wannan ba a ba da himma a kansa. Ko me yasa? Kowa ya san irin dalilin nasa. Ɗaukan addinin ne ba da muhimmanci ba, karatun addinin ne ba ɗauke shi da muhimmanci ba, ko kuma malaman ne ba su da muhimmanci. Yayin da aka ce an buɗe makaranta na addini, to akwai manufa a wannan makaranta. Wannan makaranta tamu ta Mahis, Tana da manufofi masu muhimmanci, masu nagarta, wanda daraktan wannan makaranta ya ba da dama in ka samu lokaci a matsayinka na iyayen yaro ko yarinya, ka dinga zuwa kana binciken me yake gudana a makaranta. Amma wani abun mamaki, ba a taɓa samun haka ba, ko a ƙungiyance ko a ɗaiɗaikunmu, a zo a binciki me yake gudana, a binciki malaman nan wa'insu irin darussa ne, bayan ka yi imanin ka ba da amanan ka wa makaranta. Iyayen yara, mu sa himma. Na biyu, malamai kullum abun a yaba musu, kullum abun a yaba musu, iya himma da ƙwazo da ƙoƙari. Wannan abun ya gagara, ba a samunsa. Me yasa? Mafi yawancinmu iyayen yara muna da laifi wa makaranta ta wajen rashin zuwa mu ga wa'insu irin kalan malamai ne suke ba da karatu wa 'ya'yanmu, wani irin tarbiyya ne suke samu, ya sha bamban da wanda ba sa zuwa makaranta? Eh, a'a. Me yake kawo irin waɗannan matsaloli shine muna biyan kuɗin makaranta 5,000, 6,000, 7,000, waɗansu mu 4, 5 a makarantun boko. A makarantunmu na Islamiyya irin wannan ana biyan kuɗi ne 1,000, in yawa 1,000. Amma wani abun mamaki, iyaye sai su gagara zuwa makaranta su binciki me yake faruwa akan wannan 1,000 da baka bayar ba. To malamai yan uwana suna haƙuri, kuma ina kiransu da su ƙara haƙuri akan haka. Babu buƙatar iyaye ko uba ya zo makaranta yayin da ya biya kuɗin makaranta kuma ya ga karatu na tafiya da bukatan PTA shi ne ka biya kuɗin makaranta domin a sami abin da za a sallami malamai in wata ya zo ƙarshe. Kenan da gaisuwanka da zuwa ka gaishe da malamai duka ba buƙata ba ne. Ka biya kuɗin makaranta domin wata yayi, malaman da suna da ɗawainiyoyi da hidimomi a gaban su kaman ka. Kuma suna da 'ya'ya, suna da iyalai, akwai buƙatar kuma su san me lallai sun yi aiki kuma an biya su haƙƙin. Manufa ta shi ne lallai iyayen yara akan batun biyan kuɗin makaranta a sa himma, a sa himma. Ba buƙatar shugabannin makaranta ba ne su dinga koran yara a aji bayan ana tsakiyar karatu. Na ƙarshe, ina yi wa iyayen yara da sauran manyan baƙin maraba. Wannan taro da muka fara shi a yanzu, kamar yadda muka fara, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Lada da muke tsammani, Allah ya ninninka mana, Allah kuma ya taimake mu. Daga ƙarshe, wa'annan ɗalibai namu da suka haɗa haddan Ƙur'ani, Allah ya taimake su. Malamansu da suka koyar da su, Allah ya saka musu da alheri. Wannan makaranta tamu, Allah ya ƙara ɗabbaƙa ta, ya ƙara sa mata jagora, ya sa mu yi muwafaƙa. Allah kuma ya taimake mu. Assalamu alaikum.
PTA na makarantar Markaz Abu Science Academy, wadda ya jawabi yanzu akan muhimmancin jajircewa da nuna wa yaro gata akan abin da aka turo shi don ya karanta na karatun Alkur'ani mai girma, wadda ya ja hankalin iyayen yara muhimmancin karatun da suke yi, ba don komai ba sabili da yaro sai an ba shi ƙwazo, an taimaka masa tukunna yake tashi. Sannan na biyu, ya ba wa malamansa haƙuri na ƙoƙari da suke don ba wa yaran tarbiyya. Mu ma muna ƙara ce musu su yi haƙuri, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa musu a cikin mizani, ya sa aljannar Firdausi ita ce makoma gare su. Program na gaba wadda za a kira ita ce Hafsat Abdullahi daga Kwami. Idan tana kusa, ta zo ta karanta mana karatun Alkur'ani mai girma. Hafsat Abdullahi daga Kwami, Allah ya miki albarka.
Ya ƙara basira, ya buɗe ƙwaƙwalwarki.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي، أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم، إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. صدق الله العظيم.
The occasion. Muna yi wa shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jiha, muna masa barka da isowa. Shugaba, barka da isowa, barka da isowa, barka da isowa. Kuma Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan tahowa da aka yi. Kasancewar shugaba ya zo shi wadda a gurguje ba don komai ba, sabili da a tsarin tafiyar da ake ciki na wannan maƙala da take gabanmu ko hannayen mutane, yanzu wanda zai zo ya yi bayani shine Alhaji Salisu, kuma shine chairman of the occasion, kamar shugaba na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe. Haka yanzu shine ake buƙatar zai zo don ya yi magana. Haka shugaba, bismillah. Yan uwana sai ku
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa Da amincewarsa da rahamarsa ya tara mu a wannan farfajiya harabar wannan makaranta mai albarka, ba don komai ba sai don mu shaida, wato mu taya ‘ya'yanmu murna na Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu arzikin haddace Alƙur'ani mai girma. Wannan babu shakka babban rabo ne wanda cikin al'umma ba kowa Allah Maɗaukakin Sarki yake ba shi wannan wato rabon ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wayannan yara waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su dama ya yadda musu suka haddace Alƙur'ani mai girma, Allah ya sanya musu albarka a cikin karatun Alƙur'anin da suka yi. Allah ya sa wannan Alƙur'ani ya zama jagora a gare su a gare mu, ya zama mai ceto a gare su a gare mu, albarkacin wannan karatu da suka yi. Muna roƙon Allah ya amince mana. To idan aka ce yaro ya yi karatu, ga haziƙin yaro ya fito ko kuma ya samu ya haddace Alƙur'ani, to babban abin da ya kamata a duba, su waye suka ɗauki ɗawainiyar wannan yaron, suka ɗauki kulawa da shi wajen ƙoƙarin cewa sun ba shi wannan horo har ya kai ga nasarar da ya samu ta haddace Alƙur'ani. Da farko iyaye, domin matuƙar uba bai kula da ɗansa cewa je ka makaranta ba, to yana da wahala ya ɗau kansa kawai ya kai makaranta ɗin ya kuma ci gaba da zuwa matsayin yaro har ya samu abin da ake so ya samu. Bayan makaranta, idan aka kai yaro makaranta kuma aka samu abin da aka je nema a makaranta, to babban abin yabawa da godiya da addu'a shine malaman da suka ɗauki ɗawainiyar karantar da waɗannan yara da tarbiyyantar da su. To gabaki ɗaya muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, maluman da suka ɗauki ɗawainiyar waɗannan yara na karantar da su har suka kai ga cimma wannan nasara ɗin, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da gidan aljanna sanadiyar wannan tarbiyya da suka yi wa yara. Dukkan waɗanda suka ɗauki ɗawainiya na tallafawa ganin wannan makaranta tana tafiya, to muna yi wa kowa da kowa addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya tattara mu gaba ɗaya albarkacin Alƙur'ani ya shigar da mu aljanna ranar alkiyama. To yan uwa, wannan ƙasa tamu ta Najeriya a wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne da ƙasar mu tana da buƙatar kowane ɗan Najeriya, tana son gudunmawar kowane ɗan Najeriya. Saboda haka idan muka kula watanni da suka wuce a baya, a ce mun zo za mu yi irin wannan taro a wannan waje, yana da wahalan gaske wajen samun nutsuwa da kwanciyar hankali mu yi wannan taro saboda tashin hankali da firgici da ake ciki. To amma saboda addu'o'in bayin Allah da komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala da karatu da karantarwa na Alƙur'ani mai girma da ake ta yi ka'in da na'in da roƙon Allah da tawassuli da Alƙur'ani cewa Allah ya kawo mana sauƙi ya kuma canja mana wannan tsoron da muke ya zama aminci. To ga shi Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana wannan addu'a, ƙasa ta zama cikin aminci cikin yardar Ubangiji. Dukkan abin da ake gani ko ake ji muna ganin wato ƙarshe ne idan ya zo, saboda haka shure-shure kuma ba zai hana mutuwa ba. Saboda haka abin da ake buƙata gare mu, mu tsaya da gaske da ƙafafunmu mu ta yi wa wannan ƙasar tamu addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu shugabanni a dukkan matakai. Ina nufin mataki na ƙasa baki ɗaya, wanda shine babban muhimmi, wanda komai da komai wuƙa da nama tana hannunsu. To Allah Maɗaukakin Sarki ya canja mana da abin da muke so. To ‘yan uwa, kar mu gushe, mu yi ta addu'a. Wannan shugaba da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana, Allah ya yi masa jagora, ya kama masa, ya ɗora hannunsa akan daidai, ya haɗa shi da mashawarta na gari, ya sa Najeriya ta ci nasara a hannunsa. Sannan wannan jiha tamu ta Gombe, cikin yardar Ubangiji, ita ma ɗaya daga cikin sauran jihohi ne ta Najeriya. An yi zaɓuɓɓuka, an yi an gama. Abin da ake tsoron cewa ba za a iya yi ba, Allah ya sa an yi lafiya, an gama lafiya. To abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana shine mayar da mai girma gwamna a matsayin gwamnan jiha. To mu al'umman jihar Gombe yana buƙatar addu'o'in mu kyawawa, yana buƙatar kalamu a wajenmu masu kyau, yana buƙatar shawarwari domin samun nasarar ciyar da jihar gaba da kuma ƙasa baki ɗaya.
Saboda kullum in kana yi wa shugabanka addu'a da fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki zai shiryar da shi daidai, zai kama hannunsa ya ɗora a kan daidai, zai masa jagora a cikin dukkan al'amarinsa. Idan ya samu zama mutumin kirki, ya samu jagorancin Allah subhanahu wata'ala, kai da kake addu'an, kai da kake kasa, kai ne sakamako mai kyau zai zo a kansa, kai ne zaka ji daɗi. Akasi idan kai wa shugabanka mummunar addu'a, babu shakka idan kai wa shugabanka mummunar addu'a, Allah ya amsa addu'a, Allah ya fantarar da shi, ya ke ƙasar da zuciyarsa, to za ka ɗanɗana kuɗarka kamar yadda muka ɗanɗana kuɗar mu a tarayyar Najeriya a baya. Saboda haka wa in uttum uduna, haka Allah ya ce, in kuka koma da wannan mugun halin naku na zagin shugabanni da ɓatinci da mummunan alkaba'i, to Allah kuma zai dawo ya ɗanɗana muku azaba fiye da abin da kuka samu a baya. Muna fata Allah ya kiyaye mu, Allah ya shirye da mu, ya shirye da shugabannin mu baki ɗaya. To ɗan uwa, muna ganin muna ta samun manyan baki, muna yi musu barka da zuwa wannan taro. Kullum an kira taro irin wannan na addini, to fa duk wanda ya ga ya zo, to sai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Saboda harka ta addini ba kowa yake ɗaukar tana da muhimmanci ba, sai dai wanda Allah madaukakin sarki ya taimake shi, ya fahimtar da shi, ya daidaita zuciyarsa, shi ne zai ga taron addini ya fi masa kowane irin taro a faɗin ƙasa. To muna fatan waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su iko suka zo nan, Allah ya tara mu a cikin rahamarsa, ya ƙara mana albarka, ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Wayannan yara namu da suka yi karatu, muna ƙara yi musu addu'a, Allah madaukakin sarki ya amfanar da su da iyayensu da mu baki ɗaya da ƙasar mu gaba ɗaya da wannan karatu da suka yi na Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa karatu ya zama jagora a gare mu baki ɗaya. Maluman da suka karantar da su, muna ƙara musu addu'a, kuma muna ba su haƙuri. Mun san wahala da take cikin makarantunmu na Islamiyya. Mun san irin rashin kulawa da ake bayarwa da rashin mahimmanci da ake bawa makarantunmu na Islamiyya, wanda kuma ita ce rayuwa, ita ce mutuwa, ita ce farko, ita ce ƙarshe, domin da haka Allah ya halicce mu. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani, bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin." Wato hadaf na rayuwa na halittar ɗan adam, ba a halitti ɗan adam don komai ba sai don bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kuma shaitan ba zai barka ka bauta wa Allah ba don ka samu aljannar Allah, baya son haka. Saboda abin da yake tattare da shi na hasada da baƙin ciki, wanda ya yi alkawari gaban Allah subhanahu wa ta'ala cewa duk abin da zai zo na ɗan adam wanda Annabi Adam zai haifa sai ya halakar da su. Allah ya ce masa, to je ka, na ji za ka halakar da su. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Bayi waɗanda za su tsaya domin na su yi aiki don ni, su ga girma na, su ji tsoro na, ba ka da iko a kansu. Duk yadda za ka yi za ka bar su. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin bayin Allah na kirki. To daga ƙarshe, saboda wannan taro ne mai lokaci wanda yake takaitacce, kuma mu ɗin kanmu muna kan uzurruka. Sanadin wannan za a yi wannan taro gobe, kamata a yi wannan bikin ranar Lahadi. Bayan kwamiti ta zo muka ce musu ranar Lahadi muna da semina ta jiha, kuma seminan nan shi jagoran makarantar Malam Muhammad bin Usman su ne kwamitin da suke shirya semina ɗin da raba masu tafsirai. Saboda haka dole ne ranar ya zama tun da ƙarfe 8 ko 7 suna cikin aiki, ba za a samu wannan ganin mu gaba ɗayan mu a wannan wajen ba. Muka yi shawara aka ce to a dawo yau. Yau ɗin ma yanzu haka muna da mitin na jiha gabaki ɗaya wanda za mu gabatar domin dai shirye-shirye da fuskantar wannan wata mai alfarma na Ramadan wanda za mu yi. To amma muka yi lissafi muka ce to wancan mu bar shi a fara 11, wannan kuma a fara bu muka zo zuwa 11 saura sai mu tafi can domin ci gaba da wannan. To da wannan nake addu'a ga waɗannan malamai da ɗalibai da suka ainihin karantar da su, ka karantar da ɗaliban da kuma ɗaliban da suka yi wannan karatu, da waɗanda suka samu damar haddacewa da waɗanda ba su haddace ba. To a nan daga ƙarshe su yara waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su wato wannan nasara ta haddan Alƙur'ani mai girma, a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kowane yaro ɗaya ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ba shi shadda yadi 5 da turmin atamfa wadda zai kai wa mahaifiyarsa, ita ma ta yi sallah da shi.
Malaman da suka karantar da wayannan yara, daga ciki malamai biyar, kowanne an ba su turmin shadda yadi 10 wanda zai yi gara jamfa da wando. Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Salisu Muhammad, Chairman of JIBWIS Gombe State, to send the vote of thanks. The next item, muna jinjina da miƙa godiya ga shugaban jiha na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Gombe, kuma shine shugaban wannan taro, shine Alhaji Salisu Muhammad Gombe. Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna marabtan Father of the Day, Alhaji Muhammad Abubakar Gombe, District of Kabra. Muna marabtansa kuma Allah ya saka wa fadar daraja da mulki a tsakanin abun da take tafiya da shi. Ranka ya daɗe, barka da isowa. Yanzu item na gaba wanda za mu ci gaba kayansa shine wanda za a kira don karatun Alkur'ani, akwai Aliyu Ibrahim Kwami. Idan Aliyu Ibrahim Kwami yana kusa, sai ya zo don karatun Alkur'ani mai girma. Malam Aliyu Ibrahim Kwami, Aliyu Ibrahim Kwami, idan yana kusa sai ya zo shi domin karatun Alkur'ani mai girma. Muna godiya ga mai girma District Head of Kabra. Muna miƙa masa bangajiya da samun zuwa da wannan taro, kuma barewar haka ma yana cikin wannan fili. Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna miƙa gaisuwar mu ga Alhaji Imran Yayi Haruna, shi ma muna masa barka da zuwa a wannan taro ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم رب الذي يحيي ويميت، ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Malam Aliyu Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa albarka, ya ƙara basira da fahimta a cikin abin da ake fafatawa na karatun Alkur'ani mai girma. So item da za a ci gaba da shi na gaba shine debate by the student of the school, Markaz Abi Huraira International Science Academy. Wannan shine abin da za a ƙara miƙawa don sauraron debate ɗin da yake gaba a kan program ɗin.
الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرأ وقسم أحوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وأسرع على العافين سترا، فهو سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه دبيب نملة في الليل إذا سرى. سبحت له السماء وأكمالها، وسبحت له النجوم وأفلاكها، وسبحت له الأنهار وأسماكها، وسبحت له الأرض وسكانها، وسبحت له البحار وحيتانها، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا شبيه ولا كفو له ولا مثل ولا نظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، وصلاته وسلامه على من عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلاته وسلامه ما تعاقبه الليل والنهار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah yanzu za mu gabatar da abun da aka gabatar yanzu shine debate wanda za a gabatar tsakanin ɗalibai, wanda maudu'in wannan debate din shine tsakanin zuciya da kwakwalwa. Zuciya da kwakwalwa an yi kai kawo akan wanne ne yafi, don haka muna buƙatar za mu gayyato ɗalibai, kowa zai zo ya faɗa mana hujjojinsu. Sai dai da ke wannan makaranta mai albarka ana karanta da Turanci, ana karanta Larabci, sai mun kasafta abun kashi biyu. Don haka ɗalibai ɓangare masu support ɗin zuciya za su zo su yi bayani da Larabci, ɗalibai masu bayani kuma a masu kare kwakwalwa akan zuciya su kuma za su gane da Turanci. Don haka ana buƙatar a mai da hankali a kai wajen aji wasu ɓangare ne suka fi hujjoji. Daga ƙarshe sai kowa ya kanshi alƙalanci, kuma bayan mun samu ilmuka daga cikin bayanansu. Don haka za mu kira Speaker one, ita ce ɗaliba ta farko kenan, ita ce Rukayya Abubakar, wacce za ta zo ta yi magananta ne akan kwakwalwa ta fi zuciya. Za ta faɗi ne da harshe na Turanci insha Allah. Muna
My name is Rukayya Abubakar Idris. I am a student of Markaz Abi Huraira International Science Academy. Standing before you to support the motion, which says brain due to the following reason. Firstly, the most obvious aspect of the behavior of any human is the daily cycle between sleeping and waking. Arousal and alertness are also modulated on a finite time scale by an extensive network of the brain area. Secondly, for any human, survival requires maintaining a variety of parameters of bodily state within a limited range of variation. This includes temperature, water content and salt concentration in the bloodstream, blood glucose levels, blood oxygen levels, and others. The ability of a human to regulate the internal environment of his body, the milieu interior, which is also known as homeostasis. Standing still, maintaining homeostasis is a crucial function of the brain. Thirdly, according to evolutionary theory, individuals are genetically programmed to behave in ways that ensure survival and reproductive success. This overarching goal of genetic fitness translates into a state of specific survival, promoting behavior such as seeking food, water, shelter, and a mate. The motivational system in the brain monitors The current state of satisfaction of this goal activates in behavior to meet any needs that arise. Fourthly, almost all living organisms are capable of modifying their behavior as a result of experience, because behavior is driven by brain activity. Changes in behavior must somehow correspond to change inside the brain. Fifthly, the brain is the body's control center. It keeps the body working smoothly, and it looks after thoughts, feelings, and memory, and it also coordinates between received impulse and responses in the body. In addition to that, the key to learning is the brain's ability to convert the current experience into code and store it, so later the experience can be recalled for your benefit. Thanks, Mr. Chairman. This is what I have, that the brain is more better than heart.
Allahu akbar. To an ji, an saurari dai mukhataba kenan wanda ta magana akan brain, shine azzihin kenan. Don haka yanzu za mu kira al-mukhatabatul thaniya kenan, wacce za ta zo ita kuma ta yi magana ne akan alqalb. Ita kuma kenan za ta yi magana akan heart kenan ko? Don haka ita ce Hafsat Aliyu, za ta yi da Larabci ne ita kuma.
الذي شرح صدور المؤمنين بالقرآن وجعل كل البراهين تحته ولو أنكره الممارون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه الذي قيل له: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام والرؤساء الفضلاء والمدير المدرسة ونائبه والعلماء الربانيون والطلاب الحاذقون من الرجال والنساء، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي حفصة علي إدريس من مركز أبو هريرة لتحفيظ القرآن ودراسات الإسلام. وقفت أمامكم لأنشر وأماري على من يفضلون الذهن على القلب، القلب أفضل على الذهن لأسباب كثيرة. أولا، فإني سأورد حجتي في القرآن والحديث على أن القلب أفضل وأعلى وأهم وأعظم من الذهن بالنسبة بني آدم منها، كما جاء في سورة الأعراف عند قوله تعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يعقلون بها، إلى آخر الآية. ما قال الله لهم ذهون لا يعقلون بها؟ لأن العقل في القلب لا في الذهن، لأهمية بالنسبة لبني آدم وأفضل. فانظروا أيها الأفاضل، القلب هو الذي أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلح صلح الجسد كله، وإذا فسد فسد الجسد كله، لعموم عمله بالنسبة لبني آدم. ثانيا، كما ورد في سورة الحج عند قوله تعالى: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور، إلى آخر الآية. ما قال الله ولكن تعمى الذهون التي في الصدور؟ لأن القلب هو العامل الحقيقي، ومع عموم عمله في الجنس الإنس. أما الذهن لا تعمل عمل القلب في حياة الإنس، فضلا أو تكون أفضلية لها. قال ابن جرير الطبري في تفسير جامع البيان عن تأويل آية القرآن: فإنها لا تعمى الأبصارهم أن يبصروا بها الأشخاص ويروها، بل يبصرون ذلك بأبصارهم، ولكن تعمى قلوبهم التي في صدورهم عن النصر الحق ومعرفته. كل هذا القول ما ذكر فيها بحثها على القلب، والقلب أولا. ثالثا، ثم ما ورد في سورة المؤمنين عند قول الله جل شأنه: بل قلوبهم في غمرة من هذا، إلى آخر الآية. ما قال الله بل ذهونهم في غمرة؟ لأن الذهن لم تكن في غبائه، وغفلته عماة عن القرآن، كما قال القرطبي في تفسيره: القلب لأفضلية العلم في أعمال تربية الإنسان. وهكذا كل الآيات التي وردت بمعنى القلب، كقوله تعالى: أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليكم ورسوله. وقوله: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقوله: الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. وقوله: فأما الذين في قلوبهم زيغ. وقوله: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. وغير ذلك من الآيات كلها لو جعلت الذهن في محل القلب في آيات، والله لم يكد أن يكون صحيحا، لأن القلب أعلى من الذهن في العمل والهمة والمنفعة بالنسبة لبني آدم. والله أعلم.
Allah. Ɓangaren masu support ɗin zuciya, ɓangaren masu support ɗin ƙwaƙwalwa da kuma zuciya da yare guda biyu. Don haka yanzu za mu kira ɗalibi na gaba wanda zai zo support ɗin zuciya, sai support ɗin ƙwaƙwalwa akan zuciya, shi ma da harshen Turanci, shine Ibrahim Abba Abubakar.
Panel of distinguished and uncorruptible judges, the accurate timekeepers, moderators, our beloved teachers, invited guests. Oh, sorry, my poor co-debaters. Good morning once again. My name is Ibrahim Abba Abubakar, standing before you to shed more light on what my first speaker had just said. And we are supporting brain due to the following reasons. First of all, brain is an organ that serves as a center of nervous system in all living organisms. It is located at the head, usually close to the primary sensory organs for such senses as vision, hearing, balance, taste, and smell. Mr. Chairman, brothers and sisters, from what I stated now, we all agree that the function of the brain in our body is incomparable with any organ or part of the body. Physiologically, the function of the brain is to exert centralized control over the other organs of the body. The brain also acts on the rest of the body, both by generating patterns of muscles and by driving the secretion of chemicals called hormones. This centralized allows rapid and coordinated responses to changes in the environment. Recent models in modern neuroscience treat the brain as a biological computer, very different in mechanism from an electronic computer, but similar in the sense that it acquires information from the surrounding world, stores it, processes it in a variety of ways, which is analogous to the central processing unit in a computer. In addition to that, the function of the brain is to provide coherent control over the actions of a human. The brain also allows stimuli impinging on one part of the body to evoke responses, and it can prevent different parts of body from working at cross purposes to each other. The brain also brings information together at a central location. It then processes this raw data to extract information about the structure of the environment. Next, it combines it with the processed sensory information, with information about the current need of a human, and with memory past circumstances. The invention of electronic computers in 1940s, along with the development of mathematical information theory, led to a realization that brain can potentially be understood as information processing system. And this concept formed the basis of the field of cybernetics and eventually gave rise to the field now known as computational neuroscience. Brothers and sisters, before I drop my curtain, let me also tell you that the brain performs functions which control movement, such as walking, breathing, swallowing, emotional responses, social interaction, physical reaction, and others. Let me also tell you that it is also through brain that we have a sense of judgment, sense of smelling, sense of hearing, sense of identity, problem solving, attention, innovation, perception, some behaviors and emotion, some speech, some visual functions, as well as learning and memory. Mr. Chairman, sir, brothers and sisters, with these few points of mine, I hope you have convinced, not confused, that the brain is more important than heart. Thanks once more.
Kamar dai a ce ƙwaƙwalwa ta fi, amma dai bari mu saurari mai zuciya kuma mu sake ji.
Don haka za mu saurari ɗalibi na gaba, shi kuma wanda zai support ɗin zuciya, mu ji shi kuma kalamansa daga cikin harshen Larabci, shine Abdulkadir Muhammad bin Usman. Insha Allah a saurara.
الكرام والرؤساء الفضلاء والمدير المدرسة ونائبه والعلماء الربانيون والطلاب الحاذقون من الرجال والنساء، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد القادر بن محمد بن عثمان، وقفت بين يديكم لأوافق أختي الكريمة على أن القلب أفضل من الذهن. أولا، الذهن أيها الإخوة هو منوط بالعملية الحسابية والمنطقية والتفكير التحليلي والمعادلات، وأما القلب فله نور يسطع بالعلم والإيمان والعمل بهما، وله عين وهي البصيرة، وله أذن وهي الإنصات. والعلم السليم هو العقل الذي يتغلب على الشهوة ويبصر بيت الحكمة، يجعل العلم محل عمل وتطبيقه. ومن هنا نفهم إذا القلب هو مفضل على الذهن. القلب هو صاحب الأحوال، وهو مرتبط بمزاج الإنسان، وهو أيضا ما يحتاج بتدريب وتهذيب الدائم، وهو ما يثبت بالإيمان ويلين بالصبر والمجاهدات. والذهن هي عمدة الصحيحة للإنسان، لأنها تجمع ما جمعتها من الفكر والقراءات وما أشبه ذلك، ولذلك إذا أدمت فستكون حياة الإنسان غير صحيحة، سيصير صاحبها كالمجنون أو مجنونة. وأما القلب هي عمدة الحقيقية في حياة الإنسان، إذا عدم فصار صاحبه ميتا بغير التأخير، وإن لم ترجو فاسأل الأطباء. قد وجد مثالا في هذه الدولة نيجيريا، أن واحدا في ولاد بيت نيجيري الذي مرض، فأجاروا عليه الأطباء عملية الجراحة وأخطأوا في عملية فمسوا مهنته، فلما شفي الله لا يكاد أن يتفكر بكل شيء الذي قد عرفه قبل مرضه، حتى ولو أشير له ب5 ليرات لا يكاد أن يعرفه، وعاش بعد ذلك. وكلامنا هنا لو أن القلب مس لمات حينئذ، لأن القلب هو أعلى وأهم وأنفع في إغاثة حياة الإنسان، والله أعلم.
Don haka yanzu mun bar wa kwakwalenmu da zuciyarmu ma su yi mana rita su gano mana wanne ne suka fi ƙarfin hujjoji. Don haka a yanzu za mu saurari ɗaliba ta ƙarshe za ta rufe mana wannan debate ɗin, ita ce Khadija Muhammad Nuhu.
My name is Khadija Muhammad Nuhu. I am a student of Markaz Abi Hurairah International Science Academy. Mr. Chairman, sir, I wonder why some people are still arguing that that is better than the brain. Brothers and sisters, the functions of the brain cannot be overviewed because from what my first and second speakers presented. Mr. Chairman, sir, the brain has some part and none of its part damage. It may lead to a permanent state of coma. Another thing to know about the brain is the brain control and coordinates all other parts of the body. The brain also regulates the condition of all cells in the body system. Mr. Chairman, brothers and sisters, this is what I have. Thank you for listening. God bless you and bye for
To wannan ta rufe mana wannan debate ɗin gaba ɗaya, ita ma tana mai support ɗin ƙwaƙwalwa akan zuciya. Don haka mun bar masu zuwa kan su su mana bayani akan wanne ne ya fi. Don haka insha Allah wannan shine ƙarshen wannan debate na wannan shekara da ikon Allah. Allah ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Assalamu.
Fafatawa da aka yi akan ƙwaƙwalwa da zuciya ya zama to jama'a ne za su yi judgment a kayan wanne ne ya fi wani ƙoƙari a jikin ɗan adam. Sannan muna marabtan babban bakonmu, shehin malami Malam Musa Adam Mai Kula. Allah ya ƙara albarka, ya sanya rahama a cikin al'amuran da ake yi. Sannan muna ma barka da zuwa wannan taro da aka gayyace ka karanta. Na gaba da wannan kuma yanzu za mu kira Hawwa'u Ibrahim Magaji don ta zo ta karanta Alkur'ani mai girma. Malama Hawwa'u Ibrahim Magaji, tafaddal mashkura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله ثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر وإذا نفخت.
Da wanda ya zo shi yanzu ta majalisa, barka da isowa. Kuma abin da za mu ci gaba yanzu shine drama by the student of the college, Markazu Abi Huraira International Science Academy. Drama by the student of Markazi Abi Huraira International Science Academy. Drama by the student of the college, Markazi Abi Huraira International Science Academy. Markazi Abi Huraira International Science Academy.
Of Arabic and English language. The program is around four families, which is inshallah we will see what is happening in each family. This is the first family.
Na'am. Your breakfast is ready.
Wa alaikum assalam. Good morning, Daddy. Morning, how are you? Morning, Jafar. How are you, my son?
I am fine.
It is okay. Hold your take your breakfast and prepare for school.
Okay, Daddy, I will do that. Jafar? Jafar? Na'am. Here I am.
Your breakfast is ready. Oya, take your school bag and go to school.
Okay.
Hurry up so that you will not be late.
It is all right.
Morning, how are you?
I am fine. Where are you headed?
I will travel to Kano for my business issue.
Your breakfast is ready.
Wallahi, I'm about late, but let me check.
Take it easy.
Do you have school today?
I don't know, but let me confirm. Salau, Salau. Did you have school today? Yes, we have school today. Then why are you at home up to now? Look at the time, 8 o'clock.
My uniform is very dirty and I do not see my school bag.
Oya, get set and go.
Hello, mommy, do to set. What people, what is concerned with some of those who are
Wa alaikum salam. Aisha, you are welcome. Thank you, Sadiqa. How are you? I am fine. I am about late ko? You and I.
Salaam alaikum.
Wa alaikum salam. Good morning,
Uncle. Morning, how are you?
We are fine.
That is good, sit down. Thank you, Uncle. Why some of you are absent?
We don't know.
Come here. Why do you come in late?
We did not finish our breakfast on time.
You are always coming to school late. Look at your uniform, very dirty. I will deal with you. Okay, this is the final one. Everybody should bring out his homework.
Uncle, see my own.
I tried. I did not do it. Why?
I forgot it and my mother did not remind me.
You are not student. Captain.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu ya muallim.
كيف الحال؟
Alhamdulillah.
بارك الله فيك.
آمين وإياكم. تعال هنا. لماذا ليس متأخر؟
لعدم
ما هذه من عادتك إذا في المدرسة بالتأخير كل يوم بعد أن أرسلتك مرارا وتكرارا؟ قم هنا فترى ما أفعل بك.
أصبر يا معلم.
إذا هذا أخير اعتذارك، إذا كبرت فسيرى الناس ما أفعل بك.
شكرا يا معلم، فجزاكم الله خيرا.
وإياكم. أيها الطلبة، فأتوني بواجب منزلكم.
يا معلم.
هذا يا معلم. أين لك يا سلو؟
ما فعلت.
ولما؟
نسيت ما ذكرت.
كذبت، ترأني لأنك ليس همة الجزئين، فأهاتف أباك إن شاء الله.
Yana damu ya.
Allah kuwa Alhaji.
Wallahi kuwa, amma zan tura sanarwa Sudan dan na ji waken suya yana wahala a can.
Gaskiya kam, Allah dai ya bada sa'a.
Amin. Ni ina yaron nan yayi ne?
Ban san ina yayi ba, ka san shi da yawon nashi ai. Manga, Manga.
Eh. Ina ka je?
Na je wurin abokina ne.
Ban hana ka yawace yawace ba.
Baba, to na ce ka sa ni a makaranta ka ƙi.
Ba zan sa ka a makarantar ba, kasuwa za ka kama, tafi ka bani wuri.
Ni fa kasuwa. Labari ne.
Kai, bacci ne, gari ya cuta wallahi.
Baba, ga can wani gaye, mu karɓi wayansa. Kai baba, ka basar kawai, abokina ne, bari mu gaisa.
السلام عليكم ورحمة الله يا عيسى، هل أنت موجود؟
Baba, larabci yake fa. Ba ma ji. Kai, ka mana Hausa ma.
Kai Isa, longest time, how are you?
Baba, larabci ya koma yi fa.
Idan ba zai mana Hausa ba, ya bar nan kawai.
Kai malam, kar ka raina mana hankali ma, in ba za ka Hausa ba ka bi nan.
Kai Isa, why are you behaving like a gallery boy?
Na ce ka bi nan. Ya basar da ni, bari in je gida za a yi ta. Baba, ga to ba gashi ba, na ce ka sa ni a makaranta ka ƙi. Gashi yau na haɗu da wani aboki na ya basar da ni.
Kai kan mahaukaci ne, baban na kan kake wa tsawa.
Ke malama, ban yi da ke ba.
Kai mahaukaci ne, mahaifiyar taka kake yi wa tsawa? Fita ka bani. Wa alaikum salam.
كيف حالكم؟
نعم.
وكيف التجارة؟
نعم.
أنا رجل من السودان، بلغني الخبر على أنك تاجر كبير مثل تجارتنا، ولذلك قدمت إليك لكي نناقش كيف نجمع أموالنا في التجارة.
Ni fa ba na jin sa, bari in zo. Hajiya, wani baƙo ne wanda baya jin Hausa.
To wataƙil ma ɗan damfara ne.
Ina Barde? Ina Barde?
Gani.
Je ka kira min ɗan gidan Alhaji Garba, yaron nan Salim. Salamu alaikum. Baban Barde, ina wuni?
Lafiya lau, kai mana magana da wannan.
Salamu alaikum.
أنا لا أسمع الهوسة.
You are welcome, sir.
أنا لا أسمع الهوسة.
Can you speak English?
أنا لا أسمع الهوسة. عجبا، كيف نقول؟
You cannot speak English, so let me. Kace me? Wannan baya jin Hausa fa. To yanzu ya za a yi?
Baba, to bari in kira abokina ma, Jafar.
Je ka kira shi da sauri.
Salamu alaikum. Ina wuni, baban Barde?
Lafiya yaro, kai mana magana da wannan.
Salamu alaikum, مرحبا بمجيئك. نعم، ما شاء الله. أنا رجل من السودان، بلغني الخبر على أنه تاجر كبير مثل تجارتنا، ولذلك أريد أن نجمع أموالنا في التجارة لننفع جميعا. نعم، لا عليك، فسأخبره إن شاء الله. Dan kasuwa ne daga Sudan, ya samu sanarwar da kai ne akan waken suya kwanakin baya. Ya zo ne domin ku haɗa kai ku kasuwanci tare.
Kai kai, to wannan ai ba komai, na ji daɗi, na gode, na gode yaro. A wani makaranta kake?
A Mahis Academy.
To ya zama dole ni ma in sa ɗana a makaranta, don kasuwa ma sai da ilimi.
Assalamu alaikum, Jafar. Wa alaikum.
Kai Jafar, you are so intelligent. The way you communicate with that Arabian man, you have convinced in your life.
Haba.
You know, I'm the first person they call to communicate, but our school are not operating Arabic language, unless English.
Okay, our school is operating both English and Arabic language.
That's true. I saw the implication of that. Please, what is the name of your school and where is it located?
Our school name is Mais Academy and it is located at Real nearby park.
Kai, I like your school. Kai, I like your school. If I go back home, I will try to tell my father to transfer me to your school.
Okay, it is all right. Our school is operating both Islamic and Western education.
This is the end of this drama, and I hope everybody is very happy and clearly understand the lesson of this drama. I want to use this opportunity to express our profound appreciation to our teachers who sacrificed their precious time for us and guidance in order to see our successful educational career. We faithfully appreciate their learning guidance, dynamism and vision. Our sincere gratitude and thanks goes to our beloved parents by using their wealth energy to take the responsibility of our studies, both morally and financially. I would also like to advise our parents to put more effort on our studies because education is the key of any success. Thanks.
Masha Allah, wannan shine ƙarshen drama. Sai a yi haƙuri da irin pronunciation ɗin nasu saboda sai a hankali.
Allah ya biya ku da gidan aljanna. Sannan sai dai sun gama drama an yi dariya ba a yi kabbara ba, a yi musu kabbara. Yanzu wanda za mu kira ya ce wani abu shine member Gombe State House of Assembly, wanda shine zai zo shi ya yi magana yanzu bayan marabtarsa da muka yi, kuma muna sauraron shi ma ya zo ya ce wani abu akan wannan taro da aka yi. Honorable, barka da isowa, barka da isowa, barka da isowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Musa Wuro Girji, memba mai wakiltar Akko ta Arewa. Mai girma hakimin Tabra, masu girma shugabannin wannan makarantar da shugabannin addini, salamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya gayyace ni, zan zo in faɗi wani abu. Wannan ba zuwa na ne na farko na rufe karatu ko buɗe karatu. Don ban manta ba, barawar haka mun zo nan an gayyace ni a matsayina na PN gwamna. Na zo sai da in ba wa yara haƙuri da kuma malaman. Wancan karon mun ɗan kawo kyauta da ni da ciyaman dina na local government. To, amma ga yadda halin ƙasar take ciki. Kuma ina ba da shawari nan gaba idan za a yi wani abu a gaya wa mutane da wuri, saboda wani abu in ba gaya ma ba za ka shirya ba. Ina ga jiya ne katin ya iso hannuna. To, na yi niyya dai dama duk lokacin da za a sake wani abu na ce tun bara gayyace mu. To, na gode, kuna kuma ƙoƙari akan koyar da yara. Sannan na yi farin ciki kuma ina gode wa malama. Abin da ya ban mamaki, an ce Islamiyya ne ake karantarwa, kuma na ji yaran ku suna jin Turanci sosai. Kusan sun fi wasu manya-manya ma'ana. To, yara kuma ina muku albishir akan ƙoƙarin da kuke yi, wanda ku ƙara himma, saboda karatu shine babban abu ga rayuwar mutane. Duk abun da ake a duniya, duk abu ko da mutum zai zama shugaban duniya ne, inda karatu ba, ba zai yi ba. To, ina yi muku murna, sannan kuma ina taya mu addu'a gaba ɗayan mu da ku da kuka ba da ƙoƙari na tura yaranku. Sannan a matsayina na ɗan majalisa mai wakiltar wannan wuri, in Allah da duk abun da za ku yi muna so a gaya mana da wuri, saboda a wakilci yana nan kashi-kashi. Zan iya wakiltar ku ta wasu wurare, ba sai lallai ni kaɗai ba. To amma idan ba mu samu daman da wuri ba, kan ka gaya wani ma ya samu hujja zai ce maka lokaci ya ƙure. Sannan kuma ina neman alfarma ga makaranta. Idan za ku yi wani abu ko na mitin ko na wani abu, saboda ina so a sa ni mu zo mu haɗu yadda za mu gina addininmu da kuma yadda za mu taimaka wa yaranmu zuwa ga ci gaba ga ƙasarmu baki ɗaya. Ban manta ba, barawar haka mun zo ni da ciyama, kusan jama'an da suka haɗu a wannan wurin na bana sun fi. Sannan program da aka yi na yaranku, wannan program da muka ina ga bara in ban manta ba ko an yi ma bai kai wannan daɗi ba. Kaga mun samu kenan ci gaba a wannan wuri. Kai kuma shugaban makaranta wanda ka asasa wannan makarantar, muna maka godiya. Wannan taimako ne da kake yi wa al'umma. To duk kuma wanda ya taimaki mutane, Allah ne zai biya shi, Allah shi kaɗai zai biya ka. Kuma mutane, dan Allah mu yi haƙuri, mu yi koyi da irin wannan abu.
Mu kuma yara, dan Allah mu yi hattara, saboda yanzu an wuce lokacin da mutum zai tsaya yana wasan. Yaro ne dan uwanku. Kuma albishirin ku, yanzu a majalisar dokoki akwai irin mu irin mu da yawa, wanda kuma idan kun tsaya wani abun, kada ka ce a'a sai ka zo ka yi wannan abun. Akwai hanyoyi da dama wanda za mu yi mu taimaki yayanmu, mu taimaki ƙannenmu. Allah kuma ya taimake mu. Saboda muna da wani zama a majalisa, a min afuwa, shi yasa nake muna so mu zo mu gaishe ku, kuma mu gudanar da abubuwan da muka soma kamar kullum, kuma ku ci gaba da taimako mu, especially kamar ku malaman. Kuma zan ƙara neman dama a wurin ku, idan za ku yi wani abu, don Allah ku gaya mini, ko ba zan samu zuwa, zan nemi wakilai, saboda sai an taimaka wa malaman sannan su kuma su samu su taimaka ma yara. Jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda aka haɗu, Allah mai da kowa gidansa lafiya. A gode.
Kuma irin ta ake buƙata, kamar yadda ka yi bayani ta sadaukarwa cewa dukkan abin da ake tashi akwai buƙatar a sanar da kai. Wannan ma babban godiya ce kuma babban aiki ne. Muna mika godiya ga hukumar makaranta gare ka, kasancewar amsa gayyata da kai, duk da gayyata ta same ka a ƙurarren lokaci kuma ka samu ka zo ka. Bayan ka zo kuma kai wa makaranta albishir na sadaukarwar da kai, cewa duk wani abu da ya tashi ka ba da kanka, ka zama wakili na makaranta tsakanin gwamnati da kuma wajen gwamnati. Allah kuma ya mai da kai inda za ka je lafiya, ya kuma kiyaye hanya, ya tsare hanya. Sannan program na gaba wanda za mu kira yanzu shine azkar by the student na Markazu Abi Huraira da Tahfizul Qur'an wa Dirasat al-Islamiyya, wadda ita ce yanzu za a ci gaba. Sannan dan majalisa duk da ya zo ya yi magana, ya ce ba da ba turanci bana an samu turanci, kuma turancin ya faɗaɗa, kuma an samu hadda larabci, yara suna ta larabci kuma suna turanci. Don haka makarantar tana da section guda uku ne: akwai ɓangaren islamiyya, akwai boko firamare, akwai kuma boko sakandare. Wannan sector da ake da shi guda uku duka yana kan hanyar tsari, kuma wadda ake bi da ita dukansu kuma suna taɓa musulunci a ciki. Section na boko suna yin Islamic study da Western education, primary da kuma secondary school. Don haka wannan shine tsarin da makarantar take kai, kuma haka haka take so ta ba wa yaran su tarbiyya. Da duk wanda ɗansa yake cikin wannan makaranta yana nuna alamar kwanciyar hankali ga baban yaro, kasancewar ana kiran ɗalibai ɗaya bayan ɗaya, wasu suna karanta Qur'ani, wasu kuma suna turanci, wasu suna larabci. Allah ya saka kawo kowa da alkhairi. Sannan program na gaba shine azkar by the student na Markazi Abi Huraira International Science Academy. Don haka jagoran in yana kusa sai ya zo ya karɓi abin magana don ci gaba da abin da ya tara mu.
Alhamdulillah, bismillahi wa salatu wa salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu gabatar da azkar kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Akwai addu'o'i da ake yi, abin da shafi addu'a na kwanciya, addu'a tashi daga barci, addu'a shiga gida da sauransu. Mun za a daga ciki insha Allah yanzu za mu gabatar. Alamin Muhammad.
What to say before sleeping? Bismika Allahumma amutu wa ahya. Which one is, Oh Allah, I die alive. Du'a ul istiqaz minan nawmi. Supplication for when waking up.
Cikin lokaci insha Allah za mu dakata nan, wani karo na gaba insha Allah. Salamu.
Hansani.
Kamar da aka san, insha Allah za mu kira Mahaddata wanda Allah ya kaddare haddacewan Qur'anin su a wannan shekara izu 60, suna ɗalibai har guda shida, wanda in Allah da a wannan shekara za mu yaye su.
Zan kira ka.
Don haka za mu kira kowane ɗayansu a ciki ya zo ya karanta mana ko da aya uku ko huɗu insha Allah ta'ala. Don haka za mu kira Muhammad Sani Muhammad, amma kafin ya iso, kamar yadda aka sani a cikin ulumul Qur'an akwai ruwayat daban-daban wanda yanda ya halatta a dinga kira'o'i da su kamar yadda hadisi suka tabbata. Don haka muna da ruwayoyi, akwai su Qalun, su Khalaf, su Duri, su Susi, su Hafsu, su Warshu, su wanne da insha Allah za mu kira su, duk wanda zai yi ruwa da zai iya sanarwa in Allah ya yarda. Don haka Muhammad Sani Muhammad ne zai fara gabatar da karatun Qur'ani shi a taƙaice insha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب هن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
الرحيم. سأقرأ برواية خلف عن حمزة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. سأقرأ برواية الدوري عن الكسائي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوي، ما ضل صاحبكم وما غوي، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رئي، أفتمرونه على ما يري. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
Barakallahu fi. Sai ɗalibi na gaba shine Abdulkadir Abubakar.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأقرأ برواية السوسي عن أبي عمرو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله، فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Ɗalibai biyu ɗin a ɓangaren mata ne, don haka ɗaliba ta gaba ita ce Hamnatu Muhammad Usman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم، إن تسمع خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف ثم جعل من بعد قوة، ثم جعل من بعد قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Ta ƙarshe ita ce Hajara Muhammad Usman, insha Allah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأقرأ برواية ورش عن نافع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم